Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Masoyanmu. Shiri ne da muke baku magoya baya damar shigowa ciki domin mu kasance da ku kuma ku tofa albarkacin bakin ku dangane da shirye-shiryen da muke kawo muku. Waɗanda suka kasance sun cinye gasar da muke sakawa a kan littattafan da muke karantawa su ne muke ba wa damar shigowa domin mu fafata da su. Kamar dai yadda kuka sani, Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu yanzun nan za su gabatar muku da kansu domin kuma mu shiga gadan-gadan cikin shirin namu. ‘Yan uwa, ne muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Safa Abdulaziz, haifaffar Saudiya, ina zaune a garin Makka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hauwa Muhammad Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Alawiya Muhammad, wadda aka fi sani da Autar Mama.
To alhamdulillah, muna muku barka da zuwa wannan gida namu mai albarka. ‘Yan uwa, kamar da yadda kuka ji, wannan shirin namu na wannan watan muna tare ne da Safa Abdulaziz da kuma Hauwa Muhammad Sani da kuma Alawiya Muhammad, kamar dai yadda kuka ji. To Malama Safa Abdulaziz, idan kin shirya za mu fara ne ta kanki. Amma kafin na haka, ‘yan uwa, muna mai baku haƙuri sakamakon ba ku ji wacce ta kasance ita ce ta yi na ɗaya a wannan gasar tamu ba, mai suna Hauwa'u Halilu. Shi ne muka maye gurbinta da wacce ta kasance ta yi na huɗu, Alawiya Muhammad. Saboda tana da uzuri ba ta samu damar shigowa cikin shirin namu ba, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu tare da ita. Za mu so ko kuma ‘yan uwa za su so su ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwarki. Bismillah gare ki.
To da farko dai ni asali na 'yan Nijar ce, mahaifiyata buzuwa ce, a garin Agadas take, sannan mahaifina Bazabarme ne, ko in ce Bahaushe, don babansa Bahaushe ne amma maman shi Bazabarmiya ce, a wani gari da ake ce mai Zandar. Bayan iyayena sun yi aure suka dawo Saudiya, to a nan aka haife mu da yayyena da kuma ƙannaina. A yanzu ina cikin shekara 22 insha Allah. Ina karatu, sannan kuma ina ɗan taɓa sana'a namu na mata na gida, kaman kwalliya na fuska da kuma lalle irin haka na zanen fulawa kuke ce mai ko? Yauwa, to shi.
To alhamdulillah Malama Safa, ‘yan uwa dai kuna ji, kamar yadda na gaya muku waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, da ni zan zauna na zayyane muku. Dole ba zan ba ku ba, amma yanzu kun ji ta ba ku cikakken tarihinta. Kuma dai a baya idan ba ku manta ba, tela ce ta shigo tare da likita. To yanzu kuma kun ji muna tare da wacce take amfani da karin magana nan na Hausawa da ake cewa sana'a goma maganin mai gasa. Kun ji dai tana karatu, sannan tana yin make-up, abin da ake kira kwalliya na mata irin amare da dai sauransu. Ki ce yanzu kamar yadda muke da jama'a, idan wasu suka zo suna neman wacce za ta caɓawa Amarya kwalliya ko mai jego da dai sauransu na wasu hidindimun biki, da an nemo ki kenan ana samun ki an wuce wajen, ko kuma ƙunshi kamar yadda kika faɗa da kitso ko?
A to gaskiya kan kwalliya muna ɗan taɓa ta, masha Allah. Ba amarya kaɗai ba ko mai jego ba. Hatta kai kanka idan kana so kana buƙata, ni dai ba dai za a bani kuɗi ba, kaga kai kanka ma sai na yi maka ko amaryar taka, kaga sai na fito da ku gabaki ɗaya. Ita ta fito cikakkiyar amarya, ta haska ta zama tauraruwa, kai ma kuma ka zama sabon ango. Ko ba haka ba?
To ikon Allah sai kallo, wannan abin shi ake kira da almara. Malama Safa, a ina aka taɓa yi wa namiji kwalliya? Ai kam idan aka ga namiji da kwalliya ya sha hoda, jan baki, barbaɗa kumatu, wane ne da wane ne, to ai sunansa ya tashi daga namiji. A tsaya dai a ita amaryar banda ni, na gode na yafe. To musamman ga waɗanda kuke mazauna Saudiya, ga Malama Safa Abdulaziz tana kwalliya amarya, sannan kuma tana kitso haɗe da ƙunshi. Amarya ta fito ɗan ɗagwas cas-cas da ita. Malama Safa, sai fa kin biya kuɗin talla yadda na yi miki talla.
A lallai kan ka ce ba ka so. Kai baka san wannan salon ɗin da ake kai angwaye ba ranar aure, a yi musu aski, a yi musu gyaran fuska, a yi musu waye. To ai daga nan akan ɗan shafa musu foda kaɗan dai haka da ɗan maiƙon baki suke ce mai ko jan baki.
Ni kam dai to ba da ni ba. Ba da ni ba.
To akan ɗan shafa mai kaɗan dai domin ya fito yayi kyau. Kaga ita ma amarya ta gan shi ai za ta ji daɗi. Amma fa ba wanda zai fito a kira shi da mace ba.
Mai kaɗai ma fa ya isa.
Kuma kuɗin talla ba ka da matsala, insha Allah zan biya ka tunda dai ka ce sai an biya. Ka gani tunda masu kallon mu suna ji, wataƙila na samu 'yan kitso da gyaran fuska, ko ba haka ba?
To alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai da sosai Malama Safa Abdulaziz. Mun gode, idan an samu waɗanda suke buƙata za mu hankaɗo miki su. Kuma mun san farashin ki ba wani farashi ba ne wanda zai gagari aljihu. Ga kwalliya kam ni duk sanda aka yi mun kwalliya zan fito ne na fi amaryar kyau. Kin ga kuwa na fi amarya kyau ba kanta, don haka na yafi, na godiya sosai da sosai. Yanzu kuma za mu juyo gare ki Malama Hauwa'u, mun dawo gare ki. Masu sauraro za su so su ɗan ji takaitaccen tarihinki kamar yadda muka tambayi 'yar uwarki Safa Abdulaziz. Malama Hauwa'u, gare ki.
To alhamdulillah, kamar dai yadda na faɗa muku sunana Hauwa, amma gaskiya an fi kirana da Hauwati. Kuma ni Badauriya ce, mahaifiyata da mahaifina dukansu Daurawa ne. Kuma a gaskiya ba sana'ar da nake yanzu, alhamdulillah ina dai karatu kuma ina koyon risma, yani ƙumshi, ƙumshi ba ƙumshi na Hausa ba, ƙumshi risma.
To masha Allah Malama Hauwa'u. Mun ji kenan kin ce ke Badauriya ce? Idan na fahimta kina nufin mutuniyar Daura ce ke? To masha Allah, muna godiya. Kuma ƙunshi kike koya banda kuma ke ɗaliba ce. Kenan dai kun so ku yi haɗin sana'a da ke da Malama Safa Abdulaziz. To muna godiya sosai da sosai.
A to, kai ma dai ai ka faɗa wai koyo take. Ni kan gaskiya ban yarda da wannan koyon ba. Saboda yanzu tsaf ana kawo mata amarya tana ganin kuɗi za ta zauna ta tsara mata lalle. Ko ni ɗin nan da na ce ina yin sana'a ta ce, to fa gaskiya za ta fi ni ƙwarewa akan haka. Wataƙil ma ni zan je ɗaukan wani darasin a wurinta.
Dan ta ji na ce na iya, shi yasa fa ta ce koyo take. Kai baka ɗan gane wannan abin ba? Ai ni na gano ta tun yaushe.
To shi kenan Malama Safa, kar ki damu, zan gaya miki unguwarmu da kuma gidanmu. Ki zo har gida in dinga koya miki. Amma gaskiya kamar yadda na faɗa muku, ban iya sosai ba, koyo nake yi har yanzu.
To wannan dai zan iya cewa a tsakaninku. Ni dai na san dama duk inda gwanaye suka haɗu haka lamarin yake tafiya. To shi kenan 'yan uwa mazauna Saudiya. Ga dai gwanaye guda biyu muna da su ta ɓangaren ƙunshi da kuma make up, kamar yadda ake faɗa, kwalliya amarya da kuma kitso. Masha Allah, muna godiya, kada ku manta dole za ku fito da kuɗin talla ko biya. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma ɓangaren 'yar uwar taku, wato Alawiya Muhammad, domin ita ma mu ji takaitaccen tarihinta. Malama Alawiya, gare ki.
Eh to, a taƙaice dai ni Bahaushiya ce, sannan kuma haifaffiyar Nijar. Kamar yadda na faɗa da farko, sunana Alawiya Muhammad, amma an fi kirana da Autar Mama. Kasancewar ni ce ƙarama a gidanmu, sannan kuma ina da ƙane, so sai mamata take ce min Autar Mata. Sai mutane suka ɗauki sunan suke kirana da Autar Mama. To ni ma kasancewar ina son sunan sai nake rubuta ko akan status ɗina. Ya kasance dai duk wanda zai san ni ko zan san shi, in dai ta hanyar WhatsApp ce, so zai sani da Autar Mama, sai dai idan ni ce na ce mishi sunana Alawiya. Sannan kuma yanzu ina zaune a ƙasar Saudiya, dan zan ce ma kusan a nan na yi wayo na yi karatu. Kuma yanzu ina harkar koyarwa, duk da cewa ma ba aikina ba ne, yata ce malamar makarantar, sai kuma idan ba ta nan ko wani abu ya same ta, so ni ce nake koyar da yara. A taƙaice dai Alawiya Muhammad mudarrisa ce. Eh to gaskiya ke ma fa Malama Safa kin yi magana. Don yawanci samari ma in ce miki, kamar yadda mata suke shafa jan kunci, jan ido ake ce mishi, so su ma fa mazan na yi in ce miki. Kawai suna a cuci mata ne, har da wannan hoda wadda ake cewa firgita 'yan mata, duk suna shashafawa. Ko sun ɗauka ba mu sani ba, to asirinsu ya tono.
Gaskiya Autar Mama kin bani dariya. Har da su firgita 'yan mata a cikin foda? Ta, to ku 'yan mata sai ku shirya da shirin ku. Kun ji a foda ma har da su firgita 'yan mata. Samari ne yanzu za su dinga firgita 'yan mata kenan dai. To Allah dai ya sa mu dace.
To fa ikon Allah sai kallo, wato har da wata hoda firgita mata ko? Tabbas kam dan ni shaida ne kuma ganau ne ba jiyau ba. Dan akwai wani mai iya magana da yake cewa wannan zamani da muke ciki idan aka samu fuskar 'yan mata kamar guda biyu haka, aka wanke ta to tsaf sai ka fente ɗaki guda ɗaya da wannan ruwan da suke wanke fuska.
Gaskiya fa ya iya baƙan magana. Wato dai yana nufin matan munana ne kenan, wannan foda ita ce take fito da mu. Idan kuma aka wanke za a iya yin fenti a ɗaki kenan ko? A gaskiya ka ba haka ba ne ba.
To masha Allah, ni dai ba a bakina aka ji ba, a bakin wancan mutumi aka ji, kada a yi mun aka. To Malama Alawiya, kamar yadda muka ji dai ke malama ce, kawai dai kina mana 'yan kwane-kwane ne. Duk wanda aka ce ya zo ya zauna ya sa wasu a gaba, yana koya musu abin da su ba su sani ba, to tabbas ya zama malami. To Allah Ubangiji ya ƙara basira ya sa albarka a cikin wannan lamari. Amin summa amin. ‘Yan uwa dai kuna jin yadda take kayawa.
Tsakaninmu da waɗannan masoya dandalin namu na Duniyar Hausa Novels. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma, insha Allah yanzu za mu matsa ko kuma na ce matsalarmu ta gaba.
To, Allah dai ya taimaka. A gaskiya ni dai ina matuƙar jin daɗin labaranku na Duniyar Hausa Novels da ake kawowa, saboda gaskiya ina nishaɗantuwa. Don wasu lokutan ma idan na ga ba a ɗora labari ba, nakan ji to me yasa ba a ɗora ba. Ina zama ina jira ina ganin me ake sakawa. Sannan labaranku gaskiya yana nishaɗantar da ni, saboda akwai abubuwa da yawa a cikin musamman labaran nan na Hausa Novels da kuke kawowa. Akwai abubuwa da yawa a ciki da mutum zai iya amfani da shi a matsayin abin da zai taimake shi irin haka. Sannan akwai abubuwa da yawa a ciki da mutum zai iya ƙaruwa da shi. Saboda mai na ce maka haka? Ni gaskiya a cikin labaran nan akwai abubuwa da yawa da da ni ban san su ba, amma da ina jin Hausa Novels ɗin nan na fahimci abubuwa da yawa akan mutane da yanayin rayuwa da zama da abokanan zama. So wasu lokutan idan aka yi min ko da abu aka yi min na baƙin ciki, so zan tuno wata jaruma da ta taka rawa a cikin labarin. Kawai ni ma sai in aiwatar da abin da ta aiwatar, amma fa na kirki. Wani lokacin kuma idan an min abu na jin haushi, sai in ga to ai ita ma ta wannan labarin ta yi haƙuri akan hakan, ni ma to ya kamata a ce na yi haƙuri. So shikenan, ka gani ina ƙaruwa da shi gaskiya da yawa ma. So musamman ma kuma yanzu da kuke ɗora labaran nan na kayan dariya, so gaskiya ina nishaɗantuwa da yawa. Don gaskiya a kaga ranar ina matuƙar ɓacin rai, ina matuƙar cikin ɓacin rai, an ɓata min rai. So akwai wani labarin ku da kuka ɗora na Bafulatanin nan da ya tafi, sunan shi? Ya tafi kasuwa, kasuwa ko gona, gona kama ɓarawansa. So da ya kamo ɓarawansa, wai ya ce mishi ya manta takalminsa ɗaya, ya ce ya je ya ɗauko. Gaskiya na ji dariya fa. To Allah dai Ubangiji ya taimaka.
To a gaskiya wannan tasha ta Hausa Novel gaskiya masha Allah tabarakallah tana burge ni, kuma na san tana burge mutane, tana faɗakarwa gaskiya, tana fahimtarwa. Da ni ma a gaskiya zan faɗi na ƙaru da abubuwa da yawa na faɗakarwa a cikinta. Sai dai Ubangiji Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta a ko'ina, ya ƙara ɗaukaka ta. Tsakaninmu gaskiya da tashar nan dai fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi ta gari.
To masha Allah, muna godiya da waɗannan addu'o'i naku. Muna godiya sosai da sosai ‘yan uwa. Duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri namu. Sai kuma mun haɗu a sati na gaba insha Allah, inda za ku ji mu ɗauke da waɗannan manyan baƙin namu domin mu yi shirinmu na ƙarshe da su, inda za mu dandale ta a muhawara, kacici-kacici ko kuma gasar karin magana da dai sauransu, sai wanda muka zo muku da shi insha Allah. ‘Yan uwa, sai ku yi wa masu sauraro sallama.
To, ‘yan uwana masu sauraro maza da mata, bisalam, Allah ya haɗa mu da ku a sati na gaba insha Allah da rai da lafiya.
To alhamdulillah masu sauraro mun gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci ya bar ƙauna. Kuma kada ku manta a ci gaba da sauraron tashar Hausa Novel da labaran cikinta da ma kuma sauran shirye-shiryen. Mun gode, mun gode sosai da sosai. Ina muku fatan alkhairi.